Na gode ƙwarai da aka ce in faɗakar da mu akan abubuwan da ya kamata mu yi don ƙungiyarmu ta zama ingantacciya, wadda ko bayan ma mun mutu za a ci gaba. Zan fara da gode ma shugaban taro, Magajin Faskari, Alhaji Lawal Garba Faskari, wanda ya taɓa koya mani da ina primary school, malamina ne. Abu guda biyu ke. Sai kuma mai garin Bilbesh, Alhaji Muhammad Ibrahim, shi babban wana ne, ya kuma zama uba. Sai kuma babban yayanmu Alhaji Abdullahi Sani Faskari, shi ma malamina ne, babban yayanmu ne kuma.
What do you want me to do?
Sai akwai wani ɗana da na ga ya shigo, kuma shi ne Mayanan Katsina, Alhaji Abdulkadir Idris Yankara, amma dai Faskari. Sai kuma wato wanda ma muke taron dan shi, kuma kullum ina gaya mashi amma bai so ya riƙe maganan, shine ɗan Yabanin Katsina, His Excellency Barrister. Shi ƙanina ne, kuma ɗana ne, kuma yayana ne, Alhaji Abdullahi Garba Faskari. Sai akwai wani babban ɗana kuma, ko da yake bai yarda shi ɗana ba ne, Alhaji Shehu Inuwa Imam ya shigo. Dole ko za a sa mashi haraji, dole ya zo, tunda ai yana auren ƙanwata. Shi shi ne ɗan masanin Faskari, amma na so da ɗan masanin Katsina ne shi. Sai duka sauran al'umma da suka taru nan, maza da mata. Da na ce da 'ya'yana, akwai 'ya'yana nan ciki? Sai ɗana ɗaya ne kenan. To, assalamu alaikum. Abun da aka rubuta da da Turanci na rubuta, amma zan fassara shi da Hausa. Kuma zan yi magana sai dai a yi mani matashiya. Na yi murna ƙwarai da gaske da na kasance a wannan taro. Na je taruka iri-iri a duniya, amma ban taɓa samun wanda ya burge ni ba kamar wannan da na yi cikin 'yan uwana. Ganin duk zuri'ar Gobirawa ne a nan, wani abu ne wanda zai faranta ma kowa rai. Na tashi zuri'armu directly ba mu san ma juna ba, don saboda mun yi kuskure tun can can. A nan akwai mutane da yawa waɗanda farar ɗaya ni ba zan ma iya kiran sunansu ba. Kuma abun kunya ne. Kamata ya yi in muka haɗu wani gari mu san juna, in iya kiran sunan mutum, shi ma ya kira sunana. Amma na tabbatar za a gyara. Kafin wani lokaci mai tsawo za a gyara wannan. A gurguje, abubuwan da za su sa a gyara su ne, wato mu riƙa taro akai-akai. Kuma masu gudanar da sha'anin ƙungiya su riƙa taro ko da cikin wata ɗaya su yi sau ɗaya. Wannan zai sa kowa ya tashi bacci. Dole dole sai ka yi haka in kana so ka raya ƙungiya. Kuma akwai wani taro da za a yi na mutane waɗanda suke wurare daban-daban su zo, ko da sau ɗaya ne a cikin wata 3, a taru don a yi musabaha, a san juna. Wannan kuma bai janye in wani abun alheri ya samu wurin mutum ba, a taru a je wurin shi. In wani abun asha ya faru, a je wurin shi. In kuma wani abu na taimako ya tashi, a runguɗe gaba ɗaya a te shi a taimake shi. Wannan yana ƙara zumunci, kuma yana sa mutum ya ji duk wani abu da ya faru a kan wani, shi ma zai iya faruwa kan shi, saboda haka zai tashi tsaye ya yi. Ko yau aljihunka cike yake da kuɗi, gobe suna iya ƙarewa kuma kana iya shiga cikin matsala. Abun da ya sa Ni na ƙara ma ƙaimi a cikin wannan magana, ya kama dole in faɗi. Akwai wani bawan Allah wanda shi shugaban taro ya faɗe shi, wa'annan 'yan kariya da mutane suka ɗauke shi, sai aka ce an ranci kuɗi an maido shi. To inda ba a samu rancen ba kuma shi a ɗan zuri'anmu ne, wannan abun kunya ne. Ni kowane sati ma nakan je Abuja. To in ni ne aka kama hanya ana neman miliyan 10, in ban da ita, iyali na ba su da ita directly, ya za a yi? Kowa wannan abu zai iya faruwa kan shi. Saboda haka in ka ga gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, to sama naka ruwa, amma kuma ka kawo gudunmawa ka aje ta dindindin, yadda idan wani abu ya faru a je a ɗauko wannan ba tare da an faɗi ba kowa ba, a zartar da magana cewa a taimake ka ka hito. Yana da amfani. Kuma wannan abun da ake gani ya faru yanzu, ba wanda ya san ran zai gama za a bari. Dole dole sai mun canza a yadda muke kallon rayuwa, sannan wannan abubuwa za su canza. Idan ba mu tanadi mutanenmu ko duka al'umma su samu abun yi ba, su samu madogara, kuma su riƙa yin abu don saboda ci gaban al'umma, to haka za ta yi ta faruwa har mu mutu. Wato akwai abubuwa da yawa wanda ƙungiya za ta iya yi don ta samu kuɗin shiga. Wato ta yi shirye-shirye nata na kanta, ta zauna a yi tunani, a yi nazari, a yi wasu abubuwa don a nemi ƙungiya wani abu. Wa'anda suke masana a wasu wuraren su yi abun don ci gaban ƙungiya, a tabbatar da ƙungiya ta samu wani abu, wata madogara, banda abun da kowa ya kamata ya ba da kowane wata. Wannan kuma an fara shi, amma sai aka mai da shi sharholiya. Wato mutum sai tashi bacci kawai ya ce ya ba da kaza, wani kuma sai ya ki ba da ko kobo. Abun da za a yi shine idan 1,000 ce aka yarda kowa ya ba da, to kowa ya ba da. In ka ba da abun da ya fi haka, ka ga dama ne don kana da shi kai. Amma abun da ya zama dole, to dole sai an yi shi, saboda ba za mu iya budget ba idan Garba Tela kawai muna tsammanin zai ba da 10,000, to in ya ki ba da fa? Amma idan Ma'azu yana kawo 1,000, kowa na kawo 1,000, mun san mu 100 ne, muna 100,000 a ji. Saboda haka za mu iya abun mu na 100,000. Idan Garba Tela ya kawo 10,000, to ƙari ne. Idan Kebura ya kawo 2,000 ma ƙari ne. To dole mu tabbatar da ita ƙungiya tana da abin da za a ba da na yau da kullum wanda mutane za su riƙa ba da. Shi ne za ka iya yin budget, za ka iya cewa ina da kaza ko kuma ina tsammanin kaza. Ga shi mai aje kuɗin ma banki, manajan banki ne, ya san abin da nake nufi. Ba a baka bashi idan ba alamar kana iya samun kuɗin. To ta ina shiga za a zuciya ka a gani ko kuwa? A gani a ƙasa cewa wannan ƙungiya kowane wata tana kawo 100,000, to tana iya ɗaukar bashi na 50,000, don saboda an san cewa 100,000 na shigowa wuri. Wanda kuma an yi an gani, an yi, za a kalle shi ma watanni da yawa ko shekaru da yawa a ga wannan abu na nan. To sannan sai a ce to kai kaza. Wannan ina nufin kamar yanzu misali, akwai wani abu da ya faru a Najeriya saboda wannan ciwo da ake yi. Ko kana da jirgin sama yana tsaye a tarmac, ba ka iya shiga shi ya kai ka ko ina ka nemo magani. Abin da ya kamata mu yi a Najeriya shine mu yi asibitoci wanda za ka iya zuwa ka samu magani. Don in za ka je wata ƙasa ne ba dama, ko kowace ƙasa kulle take. To in ka je Faskari yanzu yanda ake ciki, shin yanzu idan da Faskari muke taron nan, sai Mayana ya faɗi, akwai asibitin da za mu kai shi a duba shi a yi mai abin da ya kamata kafin mu je wani gari? In ba mu yi haka a Faskari ba, mun ji kunya. Dole mu tabbatar da wa'annan abubuwa suna nan. Kuma makaranta, ina zuwa wurare da yawa, kuma wasu muna ina ganin suna zuwa da yawa. Idan muka je muna magana wani wuri da harshen ma Turanci, ba a cewa Faskari Primary School muka yi. To yanzu wanda ya Faskari Primary School yana iya yin haka? To ya kamata mu kalli yadda za mu yi ma Faskari Primary School ta zama tana iya horon mutane su iya wannan abun. Abu biyu na faɗi, ko asibiti, idan gyatumarka ba ta lafiya ko matarka ta haihu ko wani abu, Garba Tela kana wani hura hanci, idan matarka za ta haihu yanzu, in aka kai ta wannan asibiti na Faskari, kana nan kana ɗarɗar. In wani abu ya faru ba za ka iya yi ba, sai ka rugo Funtuwa ko ka, to ka tabbatar da Faskari tana iya bata taimakon da take so. In ba haka ba, kunya za a ji. Akwai abubuwa da yawa da ya kamata mu yi. Akwai wani lokaci da na lura da wani abu a Faskari. Ko kai wane ne, kana ba mahaifiyarka ko mahaifinka kuɗi ya sayi ruwa. Yaya za a yi haka ta faru? Garin da ake cewa mu dai an ce yanzu dawowa wannan Faskari da muka sani 1948 aka dawo ko? To, da can tana tsohon gari, amma a ce har yanzu baka zuwa ka buɗe ruwa ya zo akai-akai. Abun kunya ne. Faskarin mu nawa ce? A ƙasa muke zagaye ta da ba. Muna iya yin aiki, wa'ansu su gani, gwamnati ma ta gani, ta ji kunya, ta biyo ta yi shi. Mu tabbatar da mun yi rijiyoyi na burtsatse wa'anda za su taimaki unguwa-unguwa, yadda za a buɗe a ɗebi ruwa. Kada mu tsaya wai sai gwamnati ta yi. In wanda gwamnati ke yi, mutane sace kayan aikin ma suke, suna ɗauka ba nasu ba ne. Amma idan Alhaji Kabir ya ba da kuɗi aka yi, su Garba Tela su waye sun san an yi haka. Mun aje mai tsaro, mai tsaron nan yana kishin abin, wani zai zo ya ɗauki wani abu. Amma idan muka ɗauka cewa wannan na gwamnati ne, ba na kowa ba ne, sai ka ga an samu ɓanna. In muka yi haka, to za mu taimaka ma kawunanmu. Duk abin da kai ma al'ummarka, kanka kake ma. In fact, ga malam, ni abin da na sani, duk da yake ba zan iya quoting wata verse ko wani abu, amma na san cewa abin da ka ba wani, to shine naka. Abin da duk ka bayar, to shine naka. Saboda haka mu san da haka, abin in ka taimaki mutane, kanka ka taimaka. Idan kai da kanka baka zo ka faɗa kana nema ba, ɗanka ko jikanka ko tattaɓan kunnenka ko wani zai zo ya nemi ya samu wannan abu. Kuma in kai abu don saboda al'umma, yana a har bayan ranka ana samun lada. Ita ce malamai suke ce ma, to ya kamata ko don wannan ka yi, saboda ita rayuwa yanzu, in ka yi sa'a ne za ka kai shekara 70, kamar mu nan yanzu, ya kai 70 ma sai kai ta murna. Duk da yake na san akwai 'yan 70 nan suna ɗauka za su ƙara shekara 10. To amma ko in ka kai 80 baka ma iya zuwa nan. In ka ma zo nan za a riƙa gudu ana cewa kai wannan ɗan tsoho ya shigo nan a bar shi. To saboda haka lokaci yanzu ne za ka iya yi ma kanka wani abu. Duk abin da kai ma wani ba wani kai ma ba, kanka kai ma. Kuma abun kunya ne a ce ga ɗan uwanka yana neman abun da bai taka kara ya karya ba iya yi. Dukkan mu muna da laifi. Dukkan wanda ya kwana nan yana da laifi. Saboda dukkan mu nan in ka ɗauke mu, tunda muka iya zuwa nan, muna iya taimakon wani. Kar ka ɗauka wai sai kana da kuɗi a je, ko sai kana da mota, ko sai kana da wani abu. A'a. Da nike yaro ina zuwa kayan in yi aure, in na zo ɗakin gyatumata, farau-farau take bani. In na ce ban sha, sai ta ce, "A, to ka raina abun da muke da shi kenan. Mu abun da muke da shi, shi za mu baka." So abun da kake da shi, shi zaka ba mutane. Kuma wani ya faɗi min wannan ƙarya ne. Duk abun da kake da shi, shi kaɗai zaka iya ba da. Wanda baka da shi baka iya ba da. Kuma ba za a yi ma dariya ba don ba kai talaka ne ba. Kai, akwai wanda ya zaɓi wanda zai haihe shi? Akwai wanda ya zaɓa a nan cewa ga wanda zai haihe ka? Saboda haka dole dole kai tanadin yau da gobe. Gobe ita ce lahira. Dole kai. To, a gurguje, ita ƙungiya ba za ta zama abun sha'awa ba sai idan tana ma kanta abubuwa, tana ma wasu wani abu. Kuma ma ba wai sai 'yan uwanta ba. Akwai wani abu na jin ƙai da za ka yi ma wasu mutane wa'anda suka shiga cikin wani hali. Kamar yanzu yadda ake zuwa a koro mutane daga ƙauye su zo wannan primary school suna kwana, wasu ma ƙasa suke kwana ko wani abu. Ƙungiyarmu tana iya cewa ga taimako ta yi. In ta yi wannan, riba ce ƙwarai da gaske. Mun taimaki wa'anda ba su da shi a lokacin da suke so. Allah ma zai ƙara inganta mu. Cikinmu nan, ƙila shekara ko 40 da ta wuce ko wani abu, wanda suke nan sun san akwai wasu dattawa wa'anda in suna baka labarin Faskari, kamar rediyo ne aka buɗe. Ban san yanzu ba ko akwai su. Tun da wannan ɓacewa suke, to sai mun riƙa rubutawa, muna ajiyewa. Wanda Allah ya sa yana da sauran sanin abubuwan da ya ji da, ya rubuta su.
Ya ba wa'ansu mutane su kalla, in akwai gyara su gyara, kafin ya kawo shi ya ce to ga labarin da aka yi, ga abin da ya faru. Akwai wani babana da ya taɓa cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wata magana cewa tsaga da ake a huska wadda ba za a ƙona ba, wai sai ta Gobirawa. To yana so ne in je in kwanta a yi mani tsaga, amma ga yayyena nan, kaga ga wasu guda biyu nan sun yi tsaga, duk inda suka je an gansu suna da ita. Amma mu na yanzu baya ga sunan sai ko ɗai ɗai. To wannan tsagar da muka baro, to wani babanmu ya ce tana da amfani. Saboda haka daga babban yayana Kabir za a fara tsagar. Eh? To akwai wani bawa na nan da ya ji ba a yi maganar shi ba, yana so ya yi mana katsalandan. Kai ba ɗan uwanmu ba ne, bawanmu ne. Dan kawai mun baka shigo nan, in ka ƙara cewa wani abu nan bi da kai. To abin da nake so shine yara cikinmu waɗanda suke da basira su rubuta wani abu, a riƙa sa su suna rubuta, ko da sun yi kuskure ko sun wani abu sai a gyara. Ta nan ne za su zama ƙwararru. Kuma wato shi yaro shi ne abin tsoro, shi za ka ji tsoro. In mutum tsoho ne kana iya zagin shi ma ka wuce. Yaro baka san abin zai zama ba. Wata rana kana ji kana gani shi zai riƙa ci da kai. Kaga yanzu wannan bawa na ni ke ci da shi. Da ko muka je yawon harbi ko wani abu bugu na yake. Yanzu ya buge ni mana. To haka ne, wato kakka wulaƙanta yaro. Duk da yake mu nan mun ce taron mu nan na iyaye ne ko na wani abu, amma Faskari Ɗan Yaba ne gaskiya fi sabilillahi kowa da kowa ne. Duk wanda ma iya magana ka kawo shi ya zo taro. Idan da haka muka yi, wannan hotel ɗin bai ishe mu ba. Amma wannan shine fari. Ina so in ga Mu'azu ya zo da duka 'ya'yan shi sun zo taro. Dukkan su mu ce namu ne, mu san su. Yanzu in 'ya'yana ma suka shigo nan, in wani ya zanzaro ya shigo nan, baka cewa ma ka san shi. In ka gan shi waje baka cewa ka san shi. To ya kamata mu yi wannan. Danƙon zumunci yana da amfani. Ka riƙa kawo mutane su zo a gansu don a san su. Saboda gobe ake tsoro, kada ku je ma wani abu da za ku tare ma juna, sai ga a gan ku kuna faɗa tsakaninku don ba ku san juna ba. To, kada in ɗauki lokaci da yawa, kuma ba ni so mutane su yi tafiyar dare don ƙungiyar tamu ba ta da kuɗin za ta ba da a sako bawa. Duk da yake akwai wasu yaranmu da kwanan nan ni ma abin ya ɗan na so in shafa'a. Wani tsautsayi ya faɗa ma wasu yaranmu. Su ɗin ma na ji an ce sai da aka ba da wajen kusan 300,000 ne, sannan aka sallame su. To kun gani, ƙungiyarmu ta shekara ɗaya, kuɗin da kawai muke da su fa ba su kai 400 ba. To inda ma mun ɗauka mun ba wannan yaran namu, da shi kenan ba mu da ko kwabo. Amma inda kowa zai ba da naira 1000 kacal a kowane wata, wallahi tallahi sai an mamaki abin da muke da shi nan. In kuma ka ga dama, Garba Tela ya ga dama ya zo ya ce to ya ba da 100,000, falillahil hamdu. Wannan 1,000 da yake ba da dai ba mu cire mishi ba. Ya riƙa ba da wannan 1,000, amma in yana so ya ba da 10,000 ko miliyan 10 ko nawa ya ba da. Ita wannan 1,000 ita ce za mu iya budget. Wannan abubuwa da aka ba da shine Bature ke cewa
Garba Tela senior ɗinka ne ma. A junior primary.
Senior?
A primary.
Senior?
A primary.
Tambaye shi dai. Wannan da na gama, sai da na gama primary school sannan ya shiga. To, na gode ƙwarai. Na zama na kawo wasa cikin magana, amma don saboda mutane su tuna abin da muka yi. In ka ga huskata, ni ba mai wasa ba ne, ba iya faɗo mani. Amma yau tunda ina cikin 'yan uwana, dole dole in yi fara'a, in mai da abin wasa, kuma ina fata kowa ya yi haka, saboda gobe in ka ganni kana iya faɗo mana in kai ɗan uwana ne. Abin da ba ni so shine ka zo ka yi mani ƙarya. Amma in ka faɗi gaskiya, ko ya take, komin rashin daɗinta, na yarda da ita. Amma in ka zo ka faɗi ƙarya, ba zan ƙara yarda da kai ba. Kuma kowane mahaluki haka yake. Na gode ƙwarai. Thank you.